Mai tambaya yana cewa menene yaya ikirarin masu cewa ai a halin yanzu mayaƙan Hamas 'yan Shi'a ne? Don Allah, me gaskiyar ikirarin wannan? A fili yake, amma dai bari mu saurara daga gare ku. Na'am.
Duk da wannan mudakala ce ta shigo da ni magana akan Hamas, saboda in kana magana akan Kudus, dole ne ka shigo da maganar garin Kudus, ka shigo da maganar 'yan tirjiya wanda suka ce sai mun kare masallacin Kudus da iyalanmu saboda addini ne. Shi yasa na ɗan shigo da su, amma ba ni ya kamata na yi ba. Abu na biyu, magana akan Hamas, in ma ka rubuto ta don ka ji ra'ayina ne, na faɗa kuma zan ƙara. Wannan bayan Allah mutane ne mujtahidun, masu ƙoƙari wajen ƙoƙarin a gane gaskiya, masu ƙoƙarin mu kare 'yan uwanmu, mu kare addininmu, mu kare ƙasarmu. Kuma Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qutila duna malihi fa huwa shahid, man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Magana akan cewa 'yan Shi'a ne ko makamancin haka, to bari na baka tambaya, ba tambaya ba ce, challenge ne. Kowane ne shi, atahaddak, ka zo mana da wani shugaba jagora ɗaya wanda yake da ake lissafa cikin jagororin Hamas. Kai mu komar da kai baya, tun daga lokacin da al-Ikhwanul Muslimuna suka shiga a 1935 a matsayin za su taimaka wannan yanki ɗin, zuwa lokacin da aka ƙyanƙyashi ƙungiyar Hamas a 1987, aka fara al-intifadatul ula, da kuma lokacin da aka yi al-intifadatul thaniya a 2000 to 2005, ba mu raƙami ɗaya ɗan Shi'a jagora na ƙungiyar Hamas. In ba ka da shi, to sai kai shiru. Alaƙarsu da wasu garuruwa na 'yan Shi'a bai mai da su a matsayin 'yan Shi'a. Kuma yaushe suka fara alaƙar da Iran? Sai da ƙasashen da kuke ƙoƙarin karewa suka nuna ba komai ba ne Hamas ɗin, suka nuna ba za su taimaka a wannan ƙadiyar ba. Yanzu Saudiya ba suna alaƙa da Iran ba? Me yasa baka ce Saudiya 'yan Shi'a ba ce? Da ita shafaffiya ce da mai? Mu buɗe magana ta gaskiya. Alaƙa ba ta mai da mutum ya zamo aƙida. Kakan yi alaƙa da Bayahude ma, maƙiyinka ma kakan yi alaƙa da shi. To don haka wannan yanayi ne, kuma shi yaƙi ɗan zambo ne. Idan kana cikin rijiya, ka ga zare ya shigo, igiya ta shigo, nema kake ka fita. Idan ka fita na gane waye maƙiyin, waye ba maƙiyi ba. Amma ina ciki, kai ɗan uwan nawa, watakila da kai ake haɗa baki ma a kashe ni, dan wani ya zo ya ce zai taimake ni, kuma sai ka ce ni ɗin ɗan Shi'a ne. Ba zalunci sama da wannan maganar. Mai yinta ya yi bincike, in ya sani zalunci ne, in bai sani ba jahilci ne, ko kuma in ya sani son zuciya ne. Na faɗa haka kuma ina maimaitawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Zai mana bayani akan masallacin Aqsa da tarihinsa da kuma mahimmancinsa ga musulman duniya baki ɗaya, wanda za mu ba malam minti 30 shi ma ya yi ƙoƙari ya lakasa abin da ya zo da shi. Bayan nan, insha Allahu, zubdatul qaul maulana zai gabatar da shi bi idnillah. Bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, al'ummar mutanen Zazzau waɗanda suke sirikai na Kanawa, ina mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu a karo na biyu.
Alal haƙiƙa na ji daɗin wannan zama ba don komai ba a wannan masallaci na Khalid ibn al-Walid, domin tattauna wata ƙadiyyar da ya wajaba kowa ya santa, ya sanya ta a zuciyarsa, ya sanya sa a ƙwaƙwalwarsa, ya kwana da ita, ya tashi da ita, ya yi aiki da ita. Wannan ƙadiyya ce ta imani. A kullum ina faɗa, ƙadiyya ce imaniya, ba ƙadiyya ba ce ta'ifiyya ko watsaniya ko wani abu na daban. Dole ne ka ji cewa wannan rikici da ake magana rikici ne kaƙi ko kaso, shi'ta am abait, whether you like it or not, yana da alaƙa da addini. Malamai sun gabata dangane da Yahudawa, su wane ne su da tarihinsu. Gabar magana ta a da guda uku ce, amma yanzu na yi ragi duba da lokaci da kuma duba da yanayi, ta dawo guda biyu da izinin Allah. Menene masallacin Ƙudus? Menene falalarsa? Da na so na ɗauko mana tarihi tun daga shekara ta dubu ainihin wato shida kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam har izuwa lokacin da aka yi al'intifadatul ula wa thaniya, har izuwa wannan tufanul Aqsa da muka samu ana yi. To amma daɗin akwai malamai da suke kakkama gefe da gefe. To da izinin Allah ni ma zan nemi gefe ɗaya na makale, sauran malamai idan sun zo sai su sauko da ni a hankali insha Allah. Abinda nake so na tattauna mana 'yan uwa, magana ce akan masallacin Ƙudus da yadda muke faɗa. Lafazin Ƙudus, ko dai ka ce Ƙudus bi dhammi dal, ko kuma ka ce Quds bi iskani dal. Wannan a ƙur'anance, a larabce, a hausance in ka so ka faɗa. Ina faɗa, ina fata mun fahimta. Wa haythu ataka al-quds iskanu dalihi dawa'un kenan, haka Ibnu Kasir yake karantawa. Sunansa biyu ya zo a cikin Ƙur'ani, guda ɗaya, ɗaya kuma a cikin hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa. Kina a cikin wannan aya sunansa Masjidil Aqsa. A cikin hadisi wanda yake hadisul Isra, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da suna Baitul Maqdis ko kuma Baitul Muqaddas. Ana faɗa haka a cikin Sahih Muslim. Imamun Nawawi da ya zo yake dabtin wannan suna ya hakaito ya ce lugatani mashhuratani gayata shuhra. Wato duk ana faɗa, ko dai ka ce Baitul Maqdis ko kuma Baitul Muqaddas. Ina haka ne domin namu ne fa, ƙwace mana akai, aƙida ce mu san shi domin mu bashi kariya. Baitul Maqdis ko kuma Baitul Muqaddas da muke faɗi, ko kuma ainihin wato Baitul Masjidul Aqsa, yadda ake magana akan masallaci na harami na Makka da harami na Madina, to wajibinmu ne mu san menene masallacin Qudus. Don haka zan ɗan komar da mu, mu ɗan yi wata jaula, mu ji kamar yau ga mu a cikin masallacin Ƙudus, domin idan ka tashi a farke ko a bacci ka ce wannan shine masallacin Ƙudus ɗin da aka wasafta mana. Kuma fa za a zo ko da mu ko ba mu ba, wallahi al'azim za a je yaƙin da Bayahude zai ɓuya a bayan wata bishiya, bishiyan nan ta ce ya Abdallah ta'al wara'i yahudiyun faqtul, ya bawan Allah zo bayana ga wani Bayahude, zo ka kammala da shi ka kashe shi. Abu na farko da nake so mu sani, wannan masallaci yana garin Kudus ko kuma ka ce Filistin a yau. A da malam ya karanto mana tarihin wannan yankin. Yanayin gurin wato ya ala masafatin murabba'a, ma'ana square haka yake masallacin. Yana da wato tsayinsa ta ɓangaren abin da ya shafi aljihal garbiya, ma'ana ta ɓangare na hagu, yana da tsawon mita 490. Ta ɓangare na gabas yana da ainihin wato tsawon mita 474. Ta ɓangaren ainihin wato arewa kenan yana da tsawon mita 321. Ta ɓangaren kudu, ita ta rage kenan ko, yana da tsawon mita 283. Wannan ta ɓangaren misaharsa kenan. Masallacin Kudus Lokacin Albaldatul Qadima, lokacin da malam yake kama da tarihi, yana matsala 1 over 6, sudusi na wannan gari na Albaldatul Qadima. Kaga kenan ashe lalle babban masallaci ne. Kada ka tunani cewa wai masallaci ne ƙarami wanda kawai kana shiga kai sallah ka fita. A masallaci ne babba, yana da wasu abubuwa da suka keɓance shi. Akwai wani tunani da ina so mu ɗan yaƙe shi cikin sakan 1 zuwa 2. Wannan tunanin shine, idan a social media kake ko kuma a kafafen sadarwa, za ka ga akwai wata ƙubbatu sakhra. Wannan yawa irin wannan ƙubbar, ban sani ba a wata irin ƙubba ce haka, irin wannan rufi da aka yi, za ku dinga ganinsa mai kama da yale-yale ko zaiba-zaiba. To mutane suna da maganganu guda uku akan wannan, kuma galibi rashin sani sukan sa su magana biyu, magana ɗaya ita ce ta gaskiya. Wasu sai su ce wannan ƙubbatu sakhra ba shi bane masallacin Ƙudus. Wasu kuma su ce masallacin Ƙudus shine wannan ainihin wato Almasjidul Qibli, wanda ba wannan Qubbatu Sakhra ɗin ba. An fahimta? To dukkanin wannan zantuttuka akwai kuskure. Da shi Aljami'ul Qibli ko Almasjidul Qibli da shi Qubbatu Sakhra ɗin, dukkaninsu a cikin masallacin Qudus suke. Ina fatan fahimta. Falala da lada da ake magana, dukkaninsu za su shiga ƙarƙashin wannan Qubbatu Sakhra. Abdulmalik ibn Marwan shine yayi wannan, aka yi ado, aka yi zaiba, aka ƙawata ta lokacin da Umar radiyallahu ta'ala anhu ya zo ya buɗe wannan gari na Qudus, kamar yadda Malam Nura ya karanto mana. Lalle akwai wannan, amma ba a ƙayata ta ba sai a lokacin Khalifa Al-Malik ibn Marwan, kamar yadda muka ji. Yin ta'addi a ɓangaren Ƙubbatu Sakhra ko wani ɓangare da ya shafi ɓangare ɗaya na wannan yanki na Ƙudus daidai yake da kayi ta'addi akan ta'addanci akan Ƙudus gabaki ɗaya. Ina fatan fahimta. Wannan masallaci na Ƙudus yana da katangu. Akwai katangu na ɓangaren yamma, kudu, arewa da ainihin wato wannan ɓangarorin gabaki ɗaya. Akwai ta ɓangaren ashimali, ma'ana ta ɓangaren arewa, za ka same shi katangar tana da tsayin wato 393 tsawon kafa abin nan wannan kenan. Sannan ta ɓangaren gabas za ka samu wannan bata kai ta ɓangaren arewa ba, ita tana da kafa, ko an ce kai afuwan, ta fita, domin tana da kafa 2754. Ta ɓangaren kudu katangar ta fi su girma, tana da kafa 3245. Ta ɓangaren algarbi, yamma kenan, tana da kafa ainihin wato 2086. Wannan ta ɓangaren abin da ya shafi katanga kenan. Wannan masallaci, 'yan uwa, yana da ƙofofi. Wannan ƙofofin wasu a buɗe suke, wasu kuma a yau wannan Zionist entity, wa'ana ma'ana sahayina kenan ko alkayanin suhuyuni, wanda malam ya mana ishara, ta ƙarfin tuwo sun rufe, sun ce ba za a shiga ba. Bari na gaya mana ko don sunansu ka riƙe, in Allah ya kai ka sai ka san ta wace ƙofa za ka shiga. Ina fata mun fahimta. Akwai ƙofa wacce ake kiranta da Babun Nabi ko kuma Babul Magariba ko kuma Babul Buraq, duk ana kiranta. Wannan ƙofa ta farko kenan. Wannan ƙofa za ka same ta a ɓangaren katangar masallacin ta ɓangaren kudu. Wannan Babun Nabi ko Babul Magariba ko kuma Babu Alburaq. Ƙofa ta biyu za ka same ta Babul Muzdawaj Alƙadim. Ita kuma wannan za ka sami katangar tana nan a gefe shi ma dai na ɓangaren. Akwai wata ƙofa da ake ciranta Athulathi, to tana gefen wannan ƙofa ta Athulathi a ɓangaren kudu. Sannan kuma akwai Babul Fardi ko kuma Mufrid, duk suna faɗi, Alƙadim. Ita ma tana nan ƙasan Almusalla Almarwani. Akwai wani musalla Almarwani wanda ake sallah ko idi ko wani istisqa ko makamancin haka. To a ƙasan a nan wannan ƙofa ta ainihin wato Alfari ko Alfardi take. Amma saboda zalunci sai aka yi mata wata toshi yadda an garkame ta, idan liman ya zo galibi ta nan yake shigowa, amma ta ƙarfin to aka toshe gaba da bayanta. Watakila ma ba za ka ce akwai ƙofa a wannan ba, amma sun yi bacci da yawa, sun manta.
Tarihinmu yana nan a rubuce dalla-dalla, mun je ko ba mu je ba mun karanta, kuma za mu kwato shi, kuma da izinin Allah za mu shiga. ‘Yan uwa, idan Allah ya kai mu wannan guri, akwai ƙofar da ake kiranta Albabu Thulathi. Ita ƙofofi ne guda uku haka suke a jere a ɓangaren ainihin wato kudu ga wannan masallaci ɗin, amma a yau za ku ganta muglak, an rufe wannan ƙofa saboda zalunci. Akwai Babun Rahma ko kuma Albabu Zahabi, tana da kyau ƙwarai da gaske, shi yasa ake kiranta da Albabu Zahabi. An ƙawata ta, an yi mata kyau, an ƙawata adanta. Ita ma tana na ɓangare na gabas da wannan masallaci, ita ma sun garkame ta, ba a shiga. Akwai Babul Asbat, ita ma ƙofa ce daga cikin ƙofofi na wannan masallacin, ko kuma ka ce Babu Ariha, ita ma tana daga cikin ɓangare na gabas ga wannan masallaci. Bari na tambaye ka, ƙofofi nawa ka na ambato? To, ƙofa ta gaba akwai Babu Hitta, an fahimta? Ita ma wannan tana ɓangare na yamma da ainihin wato wannan masallacin. Akwai Babu Al'itim ko kuma Babu Almalik Faisal ko kuma Sharaful Anbiya, duk sunanta ne ana faɗi. Tana nan a ɓangaren abin da ya shafi kudu da ainihin wato babu a ƙofa ta wannan Hitta ɗin. Ƙofa ta gaba, ‘yan uwa, daga cikin wannan ƙofofi akwai Babul Gawanima. Algawanima wasu ƙabilu ne wanda aka yi su, sai aka sanya wannan guri da sunan wannan ƙofa ɗin. Tana na a ɓangare na kudu da wannan katanga ta masallacin Ƙudus. Akwai Babun Nazir, ita ma ƙofa ce daga cikin ƙofofin wannan masallaci, ko kuma a ce Babu Mika'il ko kuma Babu Habs. Babu Habs a lokacin ainihin wato ad-daular Uthmaniyya haka ake kiranta da Babu Hafsin, amma daga baya ake kiranta da Babu Mika'il ko kuma Babu Nazir. Akwai Babul Hadid, ƙofa ta gaba kenan, ko kuma ka ce Babu Argon. Argon yare ne na Turkiyanci, an gane abin da yake nufi iron, ƙarfe. To ita ma wannan ƙofa ce akwai ta, tana nan a ɓangaren kudu ga wannan masallaci. Akwai Babu Salam, akwai Babu Silsila, ko kuma ka ce Babu Dawud alaihi salatu wassalam, tana nan a ɓangare na algarbi, ma'ana ɓangare na yamma ga wannan masallacin. Akwai Babul Qattanin, ƙofa ce daga cikin wannan ƙofofin wanda nisba ce ga wata kasuwa wanda suke na Alƙattaniyin. Wannan ita ma ƙofa ce daga cikin ƙofofin wannan masallaci ɗin. Ina fatan fahimta. ‘Yan uwa, waɗannan ƙofofi wanda suke a buɗe ake iya amfani da su a yau su ne kamar haka guda 10. Na ɗaya akwai Asbat, na biyu akwai Hitta, na biyu akwai Sharaful Anbiya, na huɗu akwai Algawanima, na biyar akwai Nazir, na shida Alhadid, na bakwai akwai Alqattani, na takwas akwai amma Almutawadda, sannan na tara akwai Babu Silsila, sannan na 10 akwai Almagariba ko kuma Babu Nabi ko kuma Babu Burak, kamar yadda muka ji. Amma duk sauran waɗannan 'yan kama guri zauna, 'yan mamaya sun mamaye, sun ƙi bari a ibada, sun rufe. Ina fatan fahimta. Wannan dangane da ƙofofi kenan. Akwai alƙibab. In aka ce ƙibab shine jam'i ne na ƙubba, ko dai ka ce ƙibab ko kuma ƙubab, ana masa wannan jam'i ɗin. In aka ce ƙubba, ni dai ban san me zan ce da Hausa ba, irin rufi na masallaci da ake yi, akwai sunansa da Hausa? Rufi da ake na masallaci wanda zaka ga ya ɗanyi toliyan nan, to wannan ita ce ƙubba, an fahimta? To akwai su da yawa, idan ka je wannan yanki zaka same su da yawa a masallacin Al-Aqsa ko Baitul Maqdis ko Bait Al-Muqaddas. Akwai su kamar haka: akwai Qubbatu Silsila, kaji ɗaya, akwai Qubbatul Mi'raj, akwai Qubbatu Mihrabin Nabi, akwai Qubbatu Yusuf, akwai Qubbatu Ash-Shaykh Al-Khalili, akwai Qubbatul Khadir, akwai Qubbatu Musa, Qubbatu Sulaiman, Al-Qubbatu Nahwiyya. Waɗannan haka za ka yi ta ganin su. Kai daga kaje gurin za ka san wannan ka zo gurin da imaninka zai daɗu, hankalinka zai kwanta, saboda yanayin gurin da ka gani guri ne mai aminci ƙwarai da gaske. Abu na huɗu, kana shiga gurin nan za ka ga ma'abin.
Jam'i na mi'zana ko, ma'ana irin abubuwa na inda ake kiran sallah, wannan za mu ce hasumiyoyi kenan. Akwai mi'zanatu babi al-maghariba, ɗaya kenan. Akwai mi'zanatu babi silsila, akwai mi'zanatu babi al-ghawanima, akwai mi'zanatu al-asbati. Waɗannan mafi shahara daga cikin wannan abubuwan da suka shafi wannan ma'azin ɗin. Akwai arwiƙa a cikin masallacin. In aka ce arwiƙa, jam'i ne na ruwaq. Ruwaq, zaure, zaure, zaure. Ba fa masallaci ba ne ɗan kut irin wannan fa, ba masallaci ba ne takaitacce, a'a, masallaci ne wanda ya haɗa kusan kace gari guda. Mun ce yayi ɗaya bisa shidan wannan gari Albaldatul Qadima na Qudus. To akwai waɗannan suna nan da yawa. Duk da na ga takarda ta fara kewayawa, bari na tsallake na yi abin da yake na gaba. Suna da adadi na tagogi, har tagogin mun lissafo su, akwai su guda 130, ɗari da ainihin wato 37. Dukkaninsu za ka same su an yi su da gilas wanda yake mai launi kala-kala. Kai hatta fitilu ɗin sai da malamai suka ƙirga fitilar da take ci da mai, fitilar da take ci da abin da ya shafi lantarki, domin mu taimaka. Duk malamai sun yi bayani, ina fata mun fahimta. A dunkule, abin da za mu ɗauka dangane da alwasful fanni na wannan masallacin shine mu san shi yadda muka san gidanmu. In kai mai zane ne, ka kiyaye shi, domin ko ba daɗe ko ba jima, wallahi namu ne, ‘yan ƙwace ne suka ƙwace, amma za a zo lokacin da wallahi zai dawo gurinmu. Mun gasgata abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Mu dai lokaci muke jira kuma mai aiki. ‘Yan uwa, Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi Baitul Maqdis ko kuma Masjidul Aqsa ya kasance a wani wuri, wurin da yake mai albarka. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ambato shi. Kenan za mu ɗan karanto wasu abubuwan da suka shafi falala ta kai tsaye ga Baitul Maqdis, wani kuma falalar zai shiga ƙarƙashin falalar wannan yanki ɗin ne. Kamar ala sabilil misal, Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci wannan yanki da cewa mai albarka ne. Albarkantuwan gurin shi ma masallacin Kudus shine yake shiga gabade gabade, dukulan awwaliyan makuwa, ina fata mun fahimta. Daga ciki Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Ina ne aka yi albarka? Wannan yanki wanda malam ya karanto mana a ɗazu, wanda shi ma Ƙudus yana daga ciki. Wace irin albarka a wannan yanki na Ƙudus, ‘yan uwa? Akwai albarka ta imani, akwai albarka ta al'akhlaƙiyya, ɗabi'a, akwai albarka ta abin da ya shafi wato ta tarihi, akwai albarka ta siyasa, akwai albarka ta zamantakewa. Albarka ce Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar a nan. Har wasu malamai suna cewa kaga wannan yankin da Ƙudus yake wata taska ce ta Allah Maɗaukakin sarki da ya tanadar, kuma a nan yake tanadar da bayansa. Don haka ba wanda za ka ga ya samu damar yin wani abu a wannan guri sai zaɓaɓɓe na Allah Maɗaukakin sarki. Allah yake faɗin wa auratna alqaumal ladina kanu yustad'afuna mashariqal ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani isra'ila bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Kaga mashariqal ardi wa magharibaha allati barakna fiha, kasa cikin masallacin Qudus. Allah madaukakin sarki yake faɗin ya qaumi dukhulul ardal muqaddasa, al ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Al ardal muqaddasa, gabade gabade masallacin Qudus. Wa li Sulaiman ar-riha asifatan tajri bi amrihi ila al ardi allati barakna fiha wa kunna bi kulli shay'in alimin. Tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha. Ina kenan? Wannan yanki na masallacin inda Qudus yake. Waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran zahiratan wa qaddarna fiha as-sayr siru fiha layaliya wa ayyaman aminin. Al-qura allati barakna fiha shine ina? Wannan yanki da masallacin Qudus yake. Uwa uba a cikin ayoyi, subhanallazi asra bi 'abdihi laylan Min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Inda Allah yake faɗa: wa laqad bawwa'na bani isra'ila mubawwa'a sidqin wa razaqnahum min at-tayyibat فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ‘Yan uwa, akwai ayoyi da dama. Waja'alna ibna maryama wa ummuhu ayatan wa awaynahuma ila rubwa ko ila rabwatin dhati qararin wa ma'in. To kaga kenan duk waɗannan ayoyi suna nuna mana akan albarkar wannan yanki na masallacin Qudus. Ina fatan fahimta. Bari na takaitu da ayoyi ba dan sun kare ba. Idan muka leka cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cewa masallacin Qudus shine masallaci na biyu wanda aka halitta a ban ƙasa, masallaci na biyu bayan masallaci na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abi Dharr al-Ghifari, hadisi ne wanda yake ingantacce. Abu na biyu, ‘yan uwa, kada mu manta, a da fa alƙiblar musulmai ita ce ina? Baitul Maqdis ne. Ya kuma yau ana nema, ko in ce an ƙwace mana alƙiblar mu ta da, kuma ka ji wai ƙadiyya ce ta 'yan ƙasa, babu ruwan mu a ciki. Wannan ƙadiyya ce ta imani. Masallaci ne mai albarka, masallaci ne mai falala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ba a yin tafiya takanas kan niƙi gari in ba masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba na Makka ko Madina, sannan kuma masallacin Kudus. Ba a ce wani masallacin ka kai tafiya ka niƙi gari kai tafiya takanas domin sa ba sai wannan. Ashe kenan ya cancanta mi kumfar baki har da jini ma domin mu ga mun yantar da wannan guri din. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bishara dangane da buɗe wannan gari, ko ce buɗe wannan masallaci da za a yi a lokacin a shekara ta 10, lokacin da ake yaƙin Tabuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan hadisin Auf dan Malik. Ina fata mun fahimta. Sannan daga cikin dai falala ta wannan masallaci da muke magana a kai, duk wanda ya zo ya yi sallah a masallacin Qudus, wannan sallah za a riɓanya maka lada, za a mayan maka da ainihin wato ladan so 250. Wata ruwaya ta faɗi sama da haka, wata ta faɗi sama da haka, sai dai hadisin yana da rauni. Ina fata mun fahimta. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada mu manta, lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, Allah maɗaukakin sarki tun daga garin ainihin wato nan Makka har izuwa garin wannan Sham, ba a sauka ko ina ba sai a wannan masallaci, wannan Babul Buraq da muka faɗa. A nan malamai suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulla wannan Buraq ɗin. Buraq ɗin ai ita ce wannan abin da ya hauko Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi mi'raji da shi. Ina fata mun fahimta. To kaga kenan ashe guri ne mai albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa wannan yanki da masallacin Kudus yake, mala'iku na rahama suna shimfiɗa fuka-fukansu domin taimakon masu tabbatuwa akan gaskiya. Hadisi ya tabbata, ruwayar ainihin wato Zaid ibn Thabit al-Ansari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ya tuba lisham, ya tuba lisham, ya tuba lisham." Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗa har so uku. Wannan kalma ta tuba ma'ana ta'nifi ne na atyab, ma'ana abu mai daɗi, madalla, lale da wannan yanki na Sham. Kuma fa kada ka manta, a ciki masallacin Qudus yake. Ina fata mun fahimta. A cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana mala'iku suna shimfiɗa abin da ya shafi fuka-fukansu domin ba da kariya ga wannan wanda suke yaƙi dan Allah. Bari na ɗan yi kutse, duk da ba nawa ba ne, na gaba ne, 'yan tirjiya, 'yan gwagwarmaya, 'yan Hamas. Wato abin da ya sa na ce zan yi kutse a nan, idan kuna bibiyar abin da ke faruwa, za ku ji sojojin Isra'ila azzalimai suna cewa su fa suna yaƙi ne against waɗanda suke fatalwoyi. Ba da mutane suke yaƙi ba, da fatalwoyi suke yaƙi. Ko ba ku ji bayanin ba? Sun tsorata, matsorata ne, tsoro cike yake a cikin zukatansu. La yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur.
Ba su iya yaƙin ku gaba da gaba. Har yau muka ga sun kasa fuskanta a shiga takar, sai dai yaƙin matsorata na sama, sai dai yaƙin matsorata a je a kashe yara ƙanana, sai dai a yi ta sawa 'yan mata bama-bamai, amma a zo gaddi da gaddi, ƙato da ƙato, a ga wane ne zai juya baya. Ai kabbara sai gobe, 'yan uwa, ku tanade ta, Allah ya kai mu gobe. Don haka wannan mala'iku ne suke ba da kariya a wannan yanki, ku sani wannan, muna faɗa muna ƙara faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka, kuma wannan hadisi ne ingantacce. Matuƙar za a tabbatu akan gaskiya, a ba wannan guri kariya, to wallahi akwai madadi da Allah Maɗaukakin sarki yake bayarwa na mala'iku. Don haka a yi haƙuri ‘yan uwanmu wanda suke wannan yankin. Yana daga cikin mafiya soyuwan guri a ban ƙasa wannan guri na Ƙudus. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, hadisi ingantacce. Ba wanda Allah yake saukarwa a wannan guri sai wanda Allah Maɗaukakin sarki yake son sa da rahama. Kai, ko ka san amudul kitabi wal Islami bishami ne ma? Madogarar littafi na Alƙur'ani da kuma ba da kariyan yana zuwa ne daga wannan yanki na Sham, matuƙar an kafu akan gaskiya. Kai, ba nan ba, at-ta'ifatul mansura, wannan la tazalu ta'ifa akan gaskiya, ba mai kaza ba. Akwai maganganu masu ƙarfi na malamai da suke maka magana akan masu ba da kariya ga wannan masallacin Qudus. Ashe sun cancanci yabo ƙwarai da gaske. Hadisin Abi Darda ya zo yana ƙarfafa irin wannan. Sannan yan uwa, wannan yanki da muke magana a kai, yanki na Sham, ba mu ce komai cikin albarkarsa da muka ji ba. Abu ɗaya zan faɗa, duba da takardu sai wucewa suke yi, duk da mu in mun ga takardu a garin Kano to muna tsammanin kuɗi ne, amma wannan a garin Zaria sai nake ganin fararen takardu. Dama an ce Kano ko, to bari dai mu shiru haka. ‘Yan uwa, ɗan uwa a ɗazu ya magana dangane da maganar yanayin shigar Banu Isra'il ko Yahudawa wannan guri lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu su shiga. An nuna mun saura minti 5, da na ce za mu ɗauko tarihinsu tun daga kan kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam da shekara 6,000, amma kaga dole haka za mu ajiye wannan babi. Gaba ɗaya zan ɗauka a ciki gabaki ɗaya kawai. Lokacin da Yahudawa suka shiga wannan yankin bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Annabi Harun sun mutu a lokacin da ake wannan tihu da tihuniyar, shin shigar da suka yi, waye musu lamunin shiga? Amin afuwa, mu ɗan yi muraji'ar ayoyin domin mu ɗan fitar da wani abu kulasa ta malaman tafsiri. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum mulukan wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin ya qaumi dukhulul arda al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum, kajalayan kataba Allahu lakum, wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alayhim adkhulu alayhim albab fa idha dakhaltumuhu fa innakum ghalibun wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruqu bainana wa bainal qaumil fasiqin. Qala fa innaha muharramatun alaihim. Tsaya a nan. Fa innaha muharramatun alaihim, wannan haramun ne gurin akan su. 40 sanatan yatihuna fil ardi fala ta'sa 'ala alqawmil fasiqin. Jumla ta jadida istinafiyya. Kwanaki shekaru 40 suka tabbatu a wannan yankin, suna ta tihu da tihuniya, suna ta fagabniya tsawon shekaru 40. Ina fata mun fahimta. Amma wancan haramcin yana ɗamfare da su. Na'am, akwai wanda suka fassara muharramatun alaihim 40 sana, amma abin da yake mai ƙarfi wajen malaman tafsirin, haramun ce a kansu. Ko da da suka shiga, ai ba a ce musu su shiga bayan 40 ɗin nan ba. Wani zai ce tunda an haramta musu, me yasa suka shiga? Ai mun sha ba da misali, mu ma an haramta mana kada mu sha giya, kada mu yi riba. Muna yi ko ba ma yi? Wasun suna yi.
Kaga da suka yi, ai ba shi yake nuna maka halaccin kai ba. Don haka da suka shiga wannan guri, musamman a halinsu na ba masu imani masu cika umarni ba, sun shiga ne azzalumai, 'yan ta'adda, 'yan mamaya, 'yan kama guri zauna, 'yan ta'adda, a kashe yara, a kashe ƙanana. Ina fata mun fahimta. Kuma wannan wuri in kaga an shiga, imani ne yake shigar da mutum. Shi yasa muka ga annabawa suna ta yin hijira zuwa wannan yanki ɗin. Ina fata mun fahimta. Amma wannan kaskancin yana nan rattabe a bibiye da su Yahudawa a duk inda suka shiga. Wa idh ta'adana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al azabi. Har abada zaka ga Allah madaukakin sarki yana tada waɗanda za su dinga ɗanɗana musu azaba. Daga ƙarshe, kalma ɗaya: taimakon masallacin Kudus da taimakon wannan mutane na Filistin addini ne. Rashin taimakonsu da juya musu baya zandakanci ne da kafirci da munafunci. In za ka fito a yaƙin, ka fito. In kuma munafunci da ɓoye-ɓoye za ka yi, ka gaya mana, sai mu san kai ma a ina za mu sanya ka. Wassalamu alaikum warahmatullah.